Assalamu alaikum jama'a. Wato billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan ƙasar ta Iran ta shirya mu wannan yaƙin tsawon lokaci. Yau manya-manyan komandodi na ƙasar Iran sun fito su yi jawabi inda suke cewa su a ɓangaren makamai ba su da matsala. Sannan kuma suka ce ba sa buƙatar su yi amfani da makamin Rasha, na China ko kuma na North Korea domin su kai hare-hare su a cikin ƙasashe maƙiyansu. Suka ce makaman da suke riƙe da su sun isa su ba su lokaci su yi yaƙi har shekaru aru-aru masu zuwa. Shi yasa nake gaya muku, duk lokacin da ka shirya mai yaƙi, to za ka yi nasara a cikin wannan yaƙi. Sannan kuma suka ce yanzu ne za su ba duniya mamaki. Duniya za ta gane wace ce ƙasar Iran, sannan kuma wane irin makamman ne ƙasar Iran take ɗauke da su idan Amurka da Isra'ila suka kuskure suka kawo mata wannan hari na uku. Kamar yadda aka rubuta shi. Une source militaire iranienne dit à Tasnim que Téhéran a préparé une toute nouvelle réponse de troisième phase si les États-Unis et leurs alliés attaquent. Selon la source, la prochaine réponse de l'Iran impliquerait nouvelles armes jamais utilisées auparavant, des tactiques plus sophistiquées, opérations régionales plus larges au-delà des fronts actuels. L'Iran dit que les plans sont déjà opérationnels et prêts à être activés immédiatement si les hostilités commencent. Kai, su komai da komai sun ce sun tsara shi, kawai suna jiran ne Amurka ko kuma Isra'ila ta kawo hari. Sannan suka ce duniya za ta gani kola ɓori. Eh, duniya za ta gani. Kai, dan Allah Amurka da Isra'ila, ku bi al'amari na a hankali. Iran ta shirya muku, ba yau ne ba. Ba yau kuke kai farmaki ba. Ƙasar Amurka, ƙasar Isra'ila, ƙasashen Europe, ba yau da kuke kai farmaki ba. Ƙasar Iran ta gaji da wannan al'amari. Na tabbata wannan karon duk duniya, kamar yadda suka faɗa, su ba su iya barazana ba. Abinda suka faɗa shi suke aikatawa. Duk duniya sai ta shaida. Ku ga mun ra'ayin ku kuma section. Allah ya samu dace, sannan kuma Allah ya kare ƙasar Iran. Allah ya ci gaba da yada addinin musulunci a sama. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci a sama. Ku ga mun ra'ayin ku kuma section. Allah
Mu ce Allahu akbar. Menene ke faruwa? Labari ne mai daɗi inda duk wani mai kishin musulunci zai farin cikin yada wani labari. Yau a ce ƙasar musulmi, wato Iran, jamhuriyar musulunci, sun ci galaba akan waɗannan arnawa. Inda zamanto Donald Trump da zahin kanshi a yau ya fito ce ya yi signé accord de paix avec l'Iran. Ku saurari wannan bidiyon su na ƙarshe, zan samu kushi. Inda zamanto 'yan majalisa suna ga na LCI suna cewa wai abin kumya ne da Donald Trump shi to shi ce wai ya signé accord de paix, kenan ya gaza yaƙi. Sai ka ce abin kunya ne kamar États-Unis, première puissance au monde, kamar yadda suke cewa yanzu kenan duniya ta sanar cewa États-Unis ba première puissance au monde cewa tun daga zan ta gaza yin face à l'Iran. Shi mu ci alhamdulillah, ko ba komi jamhuriyar musulunci sun kafa tarihi. Musulunci suke cewa gaba ɗaya ya kafa tarihi. Inda zamanto a farkon yaƙi ca suka yi ba za su taɓa da musulmi shi daga musu yatsa a duniya ba. Aka suka ce an yi duniya ne don su, mu musulmi dubin tun musulmi ɗan ta'adda na suke man dibi. To yau a karo na farko musulmi sun yi face da waɗannan shaidanu masu ƙungiyar kafirai, ƙungiyar shaidanu, wato 'yan farmason. Inda ga sunan jaridu sa cawai abin kumya ne les Emirats Arab ga su ce zan ƙungiya abin ga haɗin kan Larabawa suka ce zuwa gaba ba za su yi gangancin da ma za su ci su ba da base in su ba a yi atakin Iran. Kinan wato sun kaddamar da cewa wai Itazi me yasa ta yi haka, ko me yasa Donald Trump ya yi haka? Inda zamanto wannan yaƙi da ake na ana nan gayi tsakanin abin ga États-Unis da Iran, États-Unis ta yi perdre 25 milliards de dollars, 25 milliards de dollars. Yadda lisahin suna lisahi ne, amma lisahi bai kare ba. Wanda zamanto États-Unis ta faɗi wanwar, ta yi hasharar da zamanto hankali baya ɗauka, hankali baya ɗauka. A kaf tarihin America ba taɓa hasharar wannan kuɗi ba, kuma a ƙarshe babu nasara. Kuma duk wannan tashin hankali da kuke ganin suna bibiyar Iran akan uranium ne, akan uranium ne. Niger ta fi Iran uranium. To ya kuke ganin idan da Donald Trump ya ci wannan yaƙin? A tun farko Iran ta ce wa ƙasashen Afirka, ta ce ko ba ku so na Da cewa in ci wannan yaƙi ta ce ba ko ba komai 'yan Afirka ko addini bai gama mu bai, suka ce ya kamata ku yi addu'a in ci wannan yaƙi, saboda ko in na ci wannan yaƙi za a gani in za ku iya ci gaba, saboda duk masu kusoshin da za su hana mai Afirka ci gaba, Amerika ce. Ita ce cikin ƙungiyar NATO take babban su kuma take ba su kaya da kuɗi. Amerika ne ce muku bar manta ƙasa 54 suke suna game aka yi Amerika kenan suna da ƙarfin zamanto zuwa duniya shekara shekaru. To amma yanzu nasu lokaci ya ƙare. Sun yi samu wajen kusan shekara 100 da wani abu suna juya duniya da su bisa. To amma yanzu ƙarshen su ya zo, inda zamanto a jiya ma Iran an ce tana da makaman da ya zamanto ba ta ma taɓa aiki da su ba. To shi mu ci alhamdulillah. Wannan yaƙi ko ba komai 'yan Afirka lokaci ne yayi wanda ya zamanto idan shugabanninku suna son ci gaba da Afirka, to wannan lokacin ne inda ya zamanto yanzu première puissance wadda ta ƙasar Afirka, wadda ake cewa Tura suka hana mu ci gaba. To da yanzu ga hili ga mai doki. Tun mai son ci gaba a ƙasar shi, yanzu ne aikin shi fara. Allah shi datar da mu. Ku saurari wannan video inda ya zamanto 'yan majalisar su da kansu suna cewa Donald Trump ya ba su kunya. Suka ce ku faɗa ma Iran cewa jamhuriyar musulunci cewa da sun yi nasara kawai, a bar wani ɓoye-ɓoye, su ne première puissance mondiale. Allah ya sa mu dace. Shi mu ce masha Allah. Ku yi liking video, ku yi share.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa bada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Ita Niger kullun tana tare da abokan hulɗanta, kullun tana kusan makwabtanta, kullun tana ƙoƙarin ganin an yaɗa ɗan uwanci, kullun mutanen Niger suna ƙoƙarin ganin an kiyaye mutuncin juna. Wannan investiture ta sabon president in Benin lalle abu ne wanda abun a yaba ne. Sun yi ƙoƙari a tsakaninsu, sun yi abun da sun kai na zaɓe. To sai dai ina ga mutane suna zazzari, suna gaggawa ganin yalla kowai za a koma a yadda ake a da. Ku sani akwai waɗansu abubuwa waɗanda idan suka riga suka cire, to da wuya a haɗa su. Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa shi fa mutunci madara ne, idan ya zube baya kwasuwa. Wannan mutumin, ko kuna so ko ba ku so, 'yan Nijar, yaron Patrice Talon ne. Lalle iko ikon Allah ne, amma ina mai tabbatar muku da cewa bayan yaron Patrice Talon ne, yaron kuma ƙasar Faransa. L'impérialisme occidental ya sha har ya ƙoshi, ya yi tatil. Da haka kar ku yi tsammanin wani sauƙi don wai wannan mutumin ya zama to shine yanzu shugaban ƙasar Benin. Assalamu alaikum.